Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Jama'a masu kallon mu, musamman mutanen jihar Katsina, ina muku barka da sallah, kuma ina muku fatan alheri. Allah ya sa wannan shekara ta zama mana shekara ta ci gaba, ci gaban arziki da alherin mu baki ɗaya, da zaman lahiya da ƙaruwar arzikin ƙasa. Kamar yadda ka faɗa, babu shakka an samu wani canji a wannan lokaci, a wannan yanayi, a lokacin wannan gwamna, Gwamna Dr. Dikko Umar Radda na Katsina, na jihar Katsina. Saboda mun sha ji da ganin hawan sallah, amma yanzu ne ya farfaɗo da al'adun Hausa, al'adun Musulunci, al'adun da muka gada shekara 500 abin da ya sama na Bahaushe ya dawo an farfaɗo da shi a jihar mu ta Katsina. Dama jihar mu ta Katsina ita ce gaba akan komai a lokacin shekaru aru-aru da suka wuce. Domin na sha faɗa babu jihar da ta kai Katsina. Kuma na sha faɗa cewa Katsina is a republic. Duk mutumin da aka ce maka shi ne yake shugabantar Katsina, to kamar kana shugabantar Najeriya ne, saboda yadda yanayin Katsina take. To Allah ya sa mun samu gwamna sadauki, fasihi mai fasaha, tsakani da Allah ya yi ƙoƙari ya inganta hawan sallar mu, ya farfaɗo da al'adunmu kamar da na faɗa, wanda suka daidai da addininmu ko kuma kusa da addininmu. Don haka muna maka murna, muna maka fatan alheri, muna fata ka gama lafiya. Kuma ne sarkinmu na Katsina, mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Abdulmumin Kabir Usman. Babu shakka ina ne maka murna a lokacinka, abubuwan da kakannin kakanninka suka riƙa yi a hawan sallah, wannan gwamna ya farfaɗo da shi. Shi kuma Sarkin Daura, ina masa murna, mai martaba Sarkin Daura, ina masa murna yadda wannan gwamnan ya tallafa a ƙasar Daura, aka ci gaba da wasu abubuwan da da sun yi sanyi na al'adunmu. Kuma muna fata in Allah da in sallar gani ta zo, to gwamna zai ƙara inganta ta kamar yadda aka saba ganinta, don kamar yadda ya inganta wadda aka hau ta Katsina. In Allah ya yarda muna fatan gwamna zai inganta ta Daura ta yi armashin da dama can aka santa da shi. Kamar da na gaya maka, a Katsina rabon da a samu ambasada guda 10 sun zo sun halarci sallah a birnin Katsina. In ma an taɓa yi, ban sani ba sai lokacin wannan. Kar wani ya je ce na ce ba a taɓa yi ba, in ma an taɓa yi to mu ba mu taɓa sani ba. Ya inganta, an ƙawata wuri, an gyara cikin inda ake ansar baƙi, an ƙawata shi, masu hawa an ƙawata su, an kawo kyauta an sa ga wanda duk ya kwalliya, wato sarkin ado na wannan lokaci. Gwamna ya ba da kyautar mota gare shi duk wanda ya ci. Ina zaton ma har an ba da, amma wannan ban sani ba, amma dai a hakikatan akwai maganar kyautar mota. To kaga wannan an inganta shi, an tabbatar wa mutane cewa da ta dawo, mutunci zai dawo, arziki zai dawo, zamantakewa irin ta da za ta dawo. Sannan kuma mutane su gane cewa inda aka tara jakadu na ƙasashen Larabawa kusan dukkansu sun halarci Katsina da na Turawa. To ka tabbatar arziki zai shigo wannan jiha. Domin ina jin wani jakada yana cewa su da ba su san haka Katsina take ba, amma yanzu sun ga Katsina ba yadda ake ba su labarinta ba. To kaga wannan abin da gwamna ya yi zai jawo ma Katsina shigowar arziki da wasu abubuwan da ba a tunani. Saboda waɗannan mutane da suka taru suna ba da gudunmawa ta fanni daban-daban na ƙasashe, musamman ƙasashen da ke buƙatar taimako irin Najeriya.
To kaga zuwan su Katsina, insha Allahu zaka ga arzikin da zai biyo baya. Kamar da muka sha gaya muku yadda gwamnan nan namu ke ƙoƙarin kawo ci gaba da arziki a jihar Katsina ta ko'ina. To kaga wannan ma mutane suna ganin kamar an yi hawa, an yi wannan, an yi wannan, to arzikin da zai biyo baya ya ninninka abubuwan da gwamnati ta kashe da abubuwan da sarakuna suka kashe wajen ƙawata abin. Domin jakadu na ƙasashen duniya waɗanda Allah ya ma arziki fiye da namu, to sun zo sun gani, sun ga kuma abin da ya kamata su taimaka ma jihar Katsina da shi. Na tabbatar muku nan da ba da jimawa ba za ku ga arzikin ya fara shigo ma jihar Katsina. Don haka gwamna Radda, mu ne maka godiya, Allah ya baka ikon ci gaba da abubuwan da kake yi. To daga nan nake gaya mutane za mu tsunduma a cikin abin da dama muka fara. Wannan dai mun muku barka da sallah ne, kuma mun yabi gwamna akan yadda ya ƙoƙari aka inganta hawan sallah na Katsina da na Daura. Kuma mun roƙe shi idan sallar gani ta zo a ƙara ƙawata shi yadda dama can yake, inda za a samu ƙasashen duniya sun zo sun halarci wannan sallar gani da aka saba da ita. Daga nan muna gaya masu sauraronmu muna nan akan bakanmu, akan gwamnatin Radda, akan abin da muka gani na alkhairi, akan gyaran da muka ga za mu kawo mata, babu gudu babu ja da baya, za mu faɗi alherinta. Inda gyara yake za mu sanar da gwamnati, wanda kuma yake da wata shawara a shirye muke, ƙofar mu a buɗe take, ka zo ka kawo mana shawara wadda ka ga ya kamata mu ba gwamnati ko kuma mu mu gyara a irin yadda muke tafiyar da wannan abubuwa namu.